Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin karatun littafin Yaƙin Duniya, littafi na biyar na marubuci Ismaila Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shirin Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Kowane shiri daga cikin shirye-shiryenmu za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Lokacin da dodannin nan suka kai ma Sarki Ƙurungu suka yi masa laga-laga, tsananin duka a tsaye numfashinsa ya ɗauke ɗaya. Ɗaya daga cikin dodannin nan ya sa hannu ya ture shi ya faɗi shirim tamkar faɗuwar bishiya, sai suka yi sahu gami da zare makamai suna wani lashe baki suka tunkari inda Sarkin Yaƙi Makau ke sagale a ragar ƙarfe. Baki ɗaya su Makau suka ruɗe suka fita a hayyacin suka fidda rai da rayuwa suka rufe idanunsu suna jira su ji dodannin nan sun hau su da yaga tamkar aradu. Ai kamar fashewar dutse wani ƙara gami da kururuwa ya gauraye ko'ina na dajin nan. Tsuntsaye suka tashi sama, duwatsu suka riƙa tarwatsewa suna gungurowa ƙasa, rafuka suka shiga ambaliya, manyan dabbobi suka riƙa karo da juna, su Sarkin Yaƙi Makau a tsorace suka buɗe idanuwansu a tare da nan suka waiga danƙari, ai sai firgici suka firgita gami da shiga tashin hankali. Ba komai ne ya firgita su ba face ganin Sarki Ƙurungu a tsaye ƙiƙam tamkar bishiya yana riƙe da wani mahaukacin gatari yana wani annamimin murmushi. Tabbas tsoro da fargaba ya kama dodannin nan domin a iya gwagwarmayarsu ba su taɓa karo da jarumi sau biyu ba. Ko da Sarki Ƙurungu ya ga cewa sun tsorata da lamarinsa sai ya taƙarƙare ya kwarara ihu ya kama kirari yana cewa, sai ni Ƙurungu mugun kifi, kada na gani na ya kwana da yunwa. Wane mutum wane aljan, ni kura mai cefanen almuru, in kashe mutum in kar aljan. Wane yaro wane uban yaro, ni gagara-badau ɗan mai dole, sai ni biri da gatari kashe mai gona. Kowa ya bi ni zai yi asara, in bai ta dukiya ba to fa zai yi ta ransa. Ya kwarara ihu ya kansu, su ma suka yo kansa turkashi. A wannan karon, a wannan lokacin, Sarki Ƙurungu ya taho da balbalin bala'i domin suna haɗuwa suka kacame da azababben yaƙi. Ko da aka kwaɗaɗa aka goga sai gashi ba wanda Sarki Ƙurungu bai sara ba cikin ƙanƙanin lokaci ya musu jina-jina, ya musu laga-laga suka fara galabaita gami da fita a hayyacinsu. A daidai lokacin ne ya juyo kan shauran ya fara ɗanɗana musu nau'o'i na azabar yaƙi, ai ko da masifa tai masifa. Dodannin nan suka tabbatar Sarki Ƙurungu ba shi da wani buri face ya raba su da duniya, kuma sun tabbatar in dai aka ɗauki daƙiƙu 30 ana gogawa to kuwa rayuwarsu za ta zama tarihi. Ai sai suka jefar da makamansu suka durƙushe bisa gwiwowinsu gami da ɗaga hannaye alamar cewa sun sallama sun yi mubaya'a ga Sarki Ƙurungu gagara-badau ɗan mai dole. Sai ya dube su ya bushe dariyar mugunta ya cilla gatarinsa sama, a gatarin nan ya luluƙa sama ya ɓace a sararin samaniya tamkar ba zai dawo ba. Can fa sai ga gatarin nan ya dawo, Ƙurungu ya cafe, jini ya zubo daga sama, sai ga wani ƙaton tsuntsu ya yi girman saniya ya faɗo daga sama. Al'amarin samarin Askandariya kuwa sai da suka ɗauki tsawon kwanaki 3 Azifa tana ba su sababbin horon yaƙi sama da kala 3,000. Tabbas samarin Askandariya sun ɗanɗana azaba gami da wahala har sai da suka ji tamkar za su mutu. Domin tsananin wuya Ma'aruf ne kawai bai suma ba, amma baki ɗayansu babu wanda bai suma sau huɗu ba. Ranar ƙarshe ne suka gudanar da atisaye sannan suka yi sahu. Azifa ta tsaye a gabansu ta ce, da kyau ya yarana, lallai a halin yanzu kun ƙara samun horon yaƙi har kala 3,000, saboda haka za mu nufi nahiyar Shammace domin mu sha tsimin dare. Lallai wannan tafiya ce mai tsananin haɗari. Tabbas ba lallai mu dawo baki ɗayanmu ba domin za mu keta dazuzzuka da tsibirai gami da haura ƙoramu da duwatsu. Tabbas wannan tafiya za mu fuskanci mutuwa ne gaba da gaba. Ta ce, Sarki Ƙurungu ya bi ta kudancin duniya, mu kuma za mu bi ta gabashin duniya, kuma duk cikinmu nahiyar Shammace za mu tafi. Wato dukkanmu za mu fito a nahiyar Shammace. Take wasu furɗa-furɗan dawakai guda bakwai baƙaƙe siɗif suka keto a guje suka tada ƙura suka yi haniniya gami da ɗaga ƙafafuwansu sama. Azifa ta kama ɗaya ta haye. Samarin Askandariya su ma suka kama shauran suka haye suka yi kudancin duniya.
Gudu suke tamkar za su tashi sama, suna ratsa daji babu shiri, ƙananan dabbobi, ƙwari suke neman gurin ɓuya, sai da suka shafe kwanaki 6 suna ratsa dazuzzuka, sai da suka iske wata ƙorama mai gudana. Sai Azifa ta yi umarni da a tsaya a gurin domin su ɗan huta su yi kalaci, suka ja linzamin dawakansu, sannan suka bi suka sauka bisa doron ƙasa, sannan suka saki dawakansu domin su yi kiwo. Sai Azifa ta yi umarni da su shiga cikin daji don su farauto masu abinci, suka shiga daji, kowannensu kuma yana ya yi nasa guri. Jim kaɗan sai dukkan suka dawo, kowannensu ya kamo babbar dabba. Take suka gyara, suka haɗa wuta, suka gasa dabbobin nan guda shida. Sannan lokaci suka ci suka ƙoshi, suka yi guzurin da shauran ruwa daga ƙoramun nan. Abinka da gajiyayyu, take barci ya kwashe su tamkar matattu. Suna cikin barci sai suka riƙa jin sautin ƙara da hayaniyar dawakansu kamar a busa musu usur. A tare suka tashi gami da zare makamansu. Sannan suka yi duba ga sararin samaniya wanda ta yi baƙi ƙirin ga wani ɗoyi tamkar za a yi ruwan kashi. Aka yi wani tsawa gami da rugugi, kawai sai aka fara ruwa amma na taɓo zalla. Taɓo ne ke zuba daga sararin samaniya, haka taɓon nan ya ringa zuba tsibi-tsibi, tari-tari, baratata, sun fi ƙarfin ƙirga. Su dai samarin Askandariya suna tsaye ne suna kallon abin mamaki gami da al'ajabi dan ƙari. Ai ko da aka tsagaita da ruwan yumɓun nan, sai sama ta washe a lokaci guda, kuma sai tarin tarin ƙasan nan suka riƙa motsi gami da yunƙuri suna ƙarasowa suna rikiɗa zuwa wata shura na daban. Kawai sai baki ɗaya suka miƙe suka zama wasu makamakan aljannu masu siffar taɓo. Kowannensu yana riƙe da gatari shim. Suka yi wani ƙara gami da jijjiga gami da jijjiga gataransu, sai babbansu ya yi kuwa gami da fuskantar samarin Askandariya, ya daka musu tsawa ya ce, "Kai bil'adama, me kuke taƙama da shi da har za ku sauka a fadar sarkin aljannun laka, ku yi cima, sannan har kuna bacci a fadata? Lallai ku sani yau sai mun sha jininku kuma sai mun ci namanku, tabbas yau ce ranar ƙarshe a gare ku." Azifa ta hassala ta ɗaga ta ce, "Ya kai sarkin aljannun laka, tabbas mu baƙi ne kuma hanya ce ta biyo da mu. Idan da hali muna roƙon afuwa a yafe mana za mu wuce." Aljani ya ce, "Idan kuma babu afuwar fa?" Azifa ta yi murmushi ta ce, "Za mu karkashe ku mu wuce." Aljani ya kwaɗa ihu. Ko da aljani ya ji maganar Azifa mai cike da jiji da kai game da nuna izza da girman kai, sai ya kwarara ihu ya yi umarni ga wasu aljannu su 20 akan cewa su kawo mai kan Azifa. Suka yi kanta a fusace. Sai Azifa ta yi murmushi ta ce, "Ina yarana?" Masduƙa ta ce, "Ina tare da uwar Askandariya." Azifa ta ce, "Maza ki kai waɗannan makomarsu." Masduƙa ta kwarara ihu ta zare takobi ta afka ma aljannun nan da wani azababben yaƙi dan ƙari. Ai ko da ta yi dariya a cikinsu ta ƙara dariya, ai tuni ta kashe su baki ɗaya. Aljannu 100 suka yo kanta, ita zai suka kace mai da yaƙi, ta riƙa daddatsa su tamkar tana datsar ƙirare. Tuni su ma ta aika su lahira. Azifa ta daka ma shugaban dakarun ta ce, "Kai sha sha sha, lallai ka sani ‘yata ba irin jaruman da za ka riƙa turo mata dakaru 100 ko 1000 ba ne ba. Lallai ka turo mata dakaru 10,000 ko ninkin haka, ita kuma za ta sarrafa su ta hanyar da ta dace." Ran aljani ya ɓaci ga jin kalaman Azifa masu ɗaci da raini, ya kwarara ihu ya umarni daga baki ɗaya jama'ar aljannu su afkawa Sadiƙa danƙari. Ai tamkar fari kamar tururuwa haka fa suka je ɗu suka yanyame ta da sara da suka. Kai! Amma da Masaduƙa ta yi wani ƙomaji game da kai kora dama da hagu, kudu da arewa, sama da ƙasa, ho ho, ai sai ga aljannun nan suna zuba tamkar an tashi tantaɓo, suna yawo a sararin samaniya suna faɗowa ƙasa matattu. Kai, tamkar ɓarnan iska haka Masaduƙa ke da gargazan aljannun nan. Duk inda ta juya sai ga gawa sama da 100 a ƙasa matattu, kankaci har gawawwaki fululu kamar zubar 'ya'yan kanya. Aljanu suka tsorata suka ɗauka su ne mutane, ita ce aljanan. Tabbas wannan yaƙi yana Masduƙa da take so, domin har wani tashi sama take tana sassaɓe kawunan maƙiya. Kai! Ko da bala'i ya bala'i, masifa ta yi masifa, wuya ko da magani ba daɗi. Ai ko da aljannu suka ji azaba gami da balbalin bala'i a hannun Masadiƙa, suka tabbatar cewa Masaduƙa ba ta da wani buri face ta ƙarar da su baki ɗaya.
Ai sai suka watse, suka tarwatse, wasu suka faɗa daji, wasu suka tashi sama, amma saboda masifa irin na Masaduƙa sai ita ma ta tashi sama, ta riƙa sa takobi tana kakkaɓo su ƙasa. Kaf sai da ta ƙarar da na sama, sannan ta duro a gaban shugaban aljannun nan danƙari, lallai gaba da gabanta, wai aljani ya taka wuta. Tsananin tsoro sai da aljanin nan ya saki fitsari a wando gami da sakin makaminsa ƙasa. Masduka ta riƙa takobi za ta sare mai kai, sai ya ce, "A'a yarinya, ƙyale shi ya rayu." Masduka ta ce da shi, "Mun nemi ka yi haƙuri mu wuce sai ka ƙi, to mun barka ka rayu." Ta sa ƙafa ta banke shi, ya yi sama ya faɗo ƙasa a sume. Azifa ta ce da Masduka, "Da kyau yarinya, lallai kina nan yadda na san ki." Sai kawai suka ci gaba da tafiya, suka ci gaba da tsula gudu tamkar za su tashi sama. Ga su nan suna keta dazuzzuka, suna keta manyan rafuka, sai da suka iske wata ƙatuwar kogi ta kai ta dawo. Tabbas ɗan adam duk inda ya kai da iya yankayi wajen iya ruwa ba zai iya ƙetare wannan kogi ba. Ko da Azifa ta ga nazarin kogin nan ta cewa ko a jirgin ruwa za su ƙetare wannan kogi, tabbas sai sun kai kwanaki 7 a cikin wannan kogi. Sai ta ba da umarni da su yaɗa zango a wurin, sannan su shirya shirin ƙera jirgin ruwa domin ƙetare wannan kogi. Al'amarin Sarki Ƙurungu kuwa, bayan gatarinsa ya dawo daga sararin samaniya ya cafe kayansa, wata ƙatuwar tsuntsuwa ta faɗo daga sama, girmanta ya kai na riƙaƙƙen sa. Sai ya yi umarni da dodannin nan da su kunce su Sarkin Yaƙi Makau, sannan aka gyara ƙaton tsuntsun nan aka gasa shi, sai da suka ci naman suka ƙoshi, sai kuma ƙishin ruwa. Ya ce, "Ga shi nan abinka da sahara, sai a nemi ruwa aka rasa." Nan fa ƙishi ya nemi ya tagayyara su, hankalin kowa ya tashi. Kawai sai Sarki Ƙurungu ya shata wani ƙuri, ya kura ma gurin nan idanu, sannan ya kama sambatu gami da kalaman surƙulle. Take guri fa ya kama juyi. Sarki Ƙurungu ya nuna guri da wata sanda, take gurin nan ya burme, wani wawu keken rami ya wanzu a gurin. Take ruwa ya kama ɓulɓulowa, sai da ya shafe ramin nan fal. Take kowa ya sha daga ruwan nan. Bayan kowa ya gama biyan buƙatarsa, sai Sarki Ƙurungu ya nuna ruwan da sandarsa. Ai nuna take da ruwa, nuna take da wuya ruwan nan ta kafe, ramin ya shafe tamkar wani rami bai taɓa wanzuwa ba a gurin. Sarkin Yaƙi Makau ya dubi Sarki Ƙurungu ya ce, "Ya kai uban hatsabibai, me yasa ka shafe wannan rami mai ɗauke da ruwa mai tsananin daɗi?" Kawai sai Sarki Ƙurungu ya bushe dariya ce, "Ai in na barta ya kasance zan taimaki maƙiyana kenan, domin za ta iya yiwuwa samarin Askandariya su biyo bayanmu. Kun ga idan suka samu wannan ruwa na taimake su kenan, ni kuma na tsani maƙiyina." Ya yi dariya, kun ga daƙiƙa ɗaya ne. Sarkin Yaƙi Makau, aljani Dumal, jaruma Zabba'u, azabar yaƙi, sarkin daji da Zau game dodannin nan guda shida suka ce jinjina ga Sarki Ƙurungu mai duniya. Girman kai da jiji da kansa ya ƙaru, sai ya bushe dariya, ya bushe dariya, ya haye dokinsa ya nausa cikin daji. Su ma jama'arsa suka rufa masa baya, tafiya suke ba ƙaƙƙautawa. Tsananin gudun da suke tsulawa ya sanya ƙananan namun daji neman wajen ɓuya. Suna cikin tafiya ne sai suka shiga wani wadi mai sanyi gami da ni'ima. Tabbas wannan wadi guri ne mai ban sha'awa game da kyakkyawan yanayi. Kawai sai Sarki Ƙurungu ya ja linzamin dokinsa ya tsaya, jama'arsa ma suka tsaya. Ko da Zau ya ga haka sai ya ƙaraso gurin Sarki Ƙurungu ya ce, "Ya kai uban hatsabibai, lalle kada mu tsaya a wannan guri, domin duk ni'imansa da kyansa na banza ne. Guri ne da miyagun aljannu game da hatsabiban dabbobi ke kai kawo. Haƙiƙa tawaga-tawaga ta shaiɗanu ne ke ziyartar wannan wuri. Lallai wannan wuri na da matuƙar haɗari ga ɗan adam. Shawara ta mu ƙara gaba." Ai ko da Sarki Ƙurungu ya saurari gargaɗin da Zau, sai ya bushe da wata mahaukaciyar dariya, ya dubi sarkin daji da ya ce, "Ai idan Sarki Ƙurungu ya yanke hukunci, to fa duk duniya ba mai canza ta. Tabbas sai mun kwana 3 a wannan wadi, ku dai ku shirya shirin gumurzu da aljannu da miyagun dabbobi." Nan take suka sauka suka kafa tantuna. Bayan sun kammala ne kawai, kamar dama jiransa ake, sai ƙasa ta fara girgiza tana wani rawa, bishiyoyi suka kama kakkaryewa, ƙasa ta ɗau rawa tamkar za ta kife danƙari. Ƙasa ta kama daddarewa tana tsagewa jibgi, ai sai wasu furɗa-furɗan aljannu suka shiga fitowa daga ƙarƙashin ƙasa. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafin Yaƙin Duniya, littafi na 5, kuma a nan za mu dakata a cikin karatun namu. Za ku je mu a ci gaban littafin idan Allah ya kai mu gobe. Kada a manta dai an saurari littafin daga bakin ne Sharifu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV.
A yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin.